أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, wannan sako ce ta gaggawa mai taken adalci shine tushen zaman lafiya. Mai taken adalci shine tushen zaman lafiya. Wannan duka fim da ake haɗawa da tatsuniyoyi da ake haɗawa ba zai fitar da, ba zai haifi ɗa mai ido ba. In ana so a yi foundation na zaman lafiya, to a yi adalci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah ya'muru bil adl. Inna Allah ya'muru bil adl. Allah subhanahu wa ta'ala yana umurta da a yi adalci. Yana umurni a yi adalci. Ka dubi wannan kalma ta Ubangiji mai girma. Shine malamai suka ce man tadabbara qaulallahi jalla jalaluhu inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wajada anna al kitaba jaa wa ka'annahu yukhatabu bihi al insanu fi waqti tilawatihi aw sama'ihi aw tazakkurihi li hadhihi al ayati. Kamar ana magana da kai ne a yayin da lokacin da kake jin wannan ayan, ko kake karanta shi, ko kake tafakkurinsa, kamar da kai kadai ake magana. Saboda Allah bai ce shugaba yayi adalci ba, Allah bai ce sarki yayi adalci ba, Allah bai ce ɗan sanda yayi adalci ba, Allah bai ce adalci alkali yayi adalci ba, Allah bai ce malami, a'a, ya jefa wannan kalma ne ga gama garin duk duniya. Talaka kake, mai kuɗi kake, ɗan kasuwa kake, zaman banza kake, kai da iyalanka ne, da 'ya'yanka ne, kai basarake ne, kai ɗansa a siyasa. Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umurta da adalci. Mushiran zalika anna rabbana tabaraka wa ta'ala arada minna an nastahdira hadha al-amra fi kulli zamanin wa makanin. Saboda Allah yana so mu ji wannan abin, mu yi shu'ur, mu ji shi wannan kalma ta adalcin nan a kowace lokaci, a kowane zamani, a kowane bugire, saboda ita ce tushen zaman lafiya. Wala kulli suratin wa halin, a bisa kowace sura, a kowace hali, mu halarto wannan adalcin nan, adalcin. Wa manil ma'amurun, wa aka umurta da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl. Sunan wa aka kama? An ce ɗan sanda, an ce alkali, an ce malami, ba koma kowa ba. Ba a koma lam yuzkuril ma'muruna, ba a ambaci sunan wani ba, ba ambaci sunan wani ba. Li'anna hazal amra lil makhluqina jami'an. Ita kalman adalci zuwa ga halitta ne gaba ɗaya. Shi yasa kulle kulle, munafurci duk ba zai fitar ba, ba zai fitar ba. Ka je wajen ɗan sanda, ku ɗauki kwamishina 'yan sanda, ku je wajen malaminku, duk ba shi ba ne, duk ba shi ba ne. A'a, adalci kowaye ya san me adalci, hukuma ta san me adalci, SS ta san me adalci, ɗan sanda ya san me adalci, alkali ya san me adalci. Shasa da Allah ya tashi cikin hikimansa da basiransa bai ce ga wanda zai yi adalcin ba. Saboda me? Li'annal hazal amra lil mahaluqina jami'an, ta halitta ce gaba ɗaya. Wa kullu wahidin minhum mutalabu bihi ala qadri mas'uliyatihi allati huwa fiha. Kowace mutum, kowane ɗaya daga cikinmu ana neman yayi adalci gwargwadon shugabancinsa. Shi yasa manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Gwargwadon kai da matanka ne, to kai da yaronka ne, a'a, A ƙarƙashin ka mutum 10 ne, kai kansila ne, kai chairman ne, kai a ɗan sandan waye, kai kurtu ne, kai kofura ne, kai sajen ne, kai inspector ne, kai commissioner ne, kai IAG ne, kai DIG, kai IG ne, ko waye, kai alkali ne, ko waye. A gwargwadon inda kake ake so kai adalci, a gwargwadon inda kake. Fa adamu zikirul ma'amurina labzan fihi ish'arun wa tanbihun anna al-khitaba mutawajjihun ila kulli wahidin wa ka'annahu ala hidda. Saboda haka rashin ambaton wane kai adalci da Allah bai ce wane ba, rashin ambaton suna lafzan, to wannan zai na nuna maka da kuma faɗakarwa shi wannan zance an wajahar da shi zuwa ga kowane ɗaya daga cikin halitta. Ɗaya, kowane ɗaya daga cikin ɗan adam, ko kai waye, Allah ya wanzar da kai a gwargwadon shugabancinsa, a gwargwadon inda Allah ya ajiye ka kai adalci. Wannan shine wa ka'annahu ala hidda, kawai kamar kai kadai ake wa magana. Da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, kamar kar kai kadai aka yi wa wannan umarni, haka zaka ji shi. Liyakuna ihtimamuhu bi hadha al-amri gayatul ihtimam. Wal adl, abin da ake cewa adalci, huwa ita ce musawatu bainan nasi fil hukumi, shine a daidaita tsakanin mutane a cikin hukunci. Wannan shi abin da ake nufi adalci, a daidaita tsakanin mutane cikin hukunci. Ba maganan wannan ɗan izala ne, ba maganan wannan ɗan ɗarika ne, wannan ba magana ɗan shi'a ne, wannan ba magana a ce wannan ɗan tasine ne, a'a, ba magana wannan kirista ne, ba magana wannan babba ne, ba magana wannan ƙarami ne, ba magana wannan mai kuɗi ne, ba magana wannan talaka ne, ba magana wannan akwai mutane a bayansa, ba magana, a'a, almusawatu, a daidaita tsakanin mutane. Al'adul huwa musawatu bainan nasi fil hukumi, shine daidaita mutane wajen hukunci. Kuma abin da Allah yake cewa wala kun fil qisasi hayat ya ulul albab, wala kun fil qisasi hayat ya ulul albab, ya ku masu hankali fa, zaman lafiyarku, kwanciyar hankalinku yana cikin hukunci, yana cikin hukunci. Kuma hukuncin kowaye idan yayi laifi a hukunta shi, kowaye, kowaye. Yanzu wannan dubarudu da fim da ake so a haɗa, fim ɗin darekton bai iya shirya fim ba, shine abin da nake so in gaya muku. Darekton kuɗin bai iya haɗa fim ba. A wasu mutane sun je a hukumar shari'a kaza kaza, an kira wannan darekton, ku gaya masa bai iya shirya fim ba, bai iya ba, bai iya ba. Saboda haka gwamna za a nema ya sa baki a cikin lamarin nan, a kama Lawan Triumph kamar yadda aka kama Abdul Jabbar, a nemi malamai masana, a je a zauna a sa live program kamar yadda aka yi. Wannan shine maganan adalci. Ba wai a je a koma wa ya tafi da yawun waye. Amma zaman da aka yi saboda wancan gwamnatin da ta wuce mai adalci ne, ɓangarorin addinin musulunci kaf gaba ɗaya an haɗa su, aka sa lokaci, kuma a wannan lokacin yana hannu, yana riƙe, yana hannu. Kuma a wannan lokacin an rufe masallacinsa, an rufe masallacinsa. Saboda me? Wannan shine doka. Lokacin da ake tuhumar ka da wani abu, saboda zaman lafiya sai a dakatar da kai, a dakatar da kai, kuma ka shiga hannun hukuma, a yi bincike. In baka da laifi, a sake ka, a je a buɗe maka masallaci. Idan aka je aka tabbatar kana da laifi, ba kai fi kowa ba, sai a tanadi abin da doka tanada a yi maka. Shi yasa Allah ya ce wala kum fil qisasi hayat ya ulul albab. Mu ba mahaukata ba ne, mu ba yara ba ne, mu ba yara ba ne. An fahimci zancen ko? Muna da record din kuma. Akwai yaron da ya tambaye shi ma dan tabbatarwa, lokacin da ya karanta hadisi, almajirinsa yana zaune ya tambaye shi, Ya ce malam yanzu kana nufin cewa manzan a jikin manzan Allah akwai kwarkwata? Ya ce tabbas akwai kwarkwata. Kaset yana nan. Wai kuma wai abun raina wa mutane hankali, wai aka je aka sa wai an je an sa me sunan shi, wai audio. Audio kuka je kuka dase abin inda kuke so, shi ma din a audio. Ai akwai full video, akwai yan uwa. Akwai full video, akwai full video. Duk wayannan magana da ake nan record tana nan, kana karatu mutane suke ɗauka suna ajiyewa. Akwai full record. Saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda, maganan ba zuwa wajen shugaban 'yan izala ba ne, ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. A'a, magana ita ce a kira duk ɓangarorin addini. A Kano akwai majalisar shura ta malamai. A Kano akwai majalisar shura ta 'yan ɗarika, akwai na 'yan kadiriya, akwai na 'yan shi'a, akwai na duk ɓangarorin addini. A kira su, shin wannan maganan akwai cin mutunci ko ba cin mutunci? Amma ku je ku nuna kanku kawai. Ku je ku zo na kanku wai inspector fa, inspector gaba da ana maganan fa Kano gaba ɗaya an ɗauki zafi. Duk fa ana maganganu da yawa. Amma sai kuma wai a je kawai wai a ce wai an yi shirita, wai a ce an je wai commissioner wai kaza kaza kaza, an je wajen commissioner wai ya tashi ne ma ya je gidan shugaban yan izala. To wani adalci ake so aike na a nan? Gashi nan fa yanzu wannan hoton kwamishinan yan sanda ne ya je wajen shugaban yan izala gidan Imamu Ahlus Sunna. Sannan kuma a nan 'yan sanda ne da su 'yan izala ba wani bako a ciki. Wai kuma wai an je wai shari'a kaza kaza kaza, wasu sun kai to su waye suka je? Su waye suka je? Saboda haka 'yan uwa musulmi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a yadda muke tafiya a addini babu wani mahaluki da muke jin tsoronsa. Yanzu ka duba abin da zai baka takaici, abin da zai baka mamaki. Ku dubi Anas a police station da aka je, gashi nan yana saye. Gashi nan yanzu a nan da aka je gidan Imamu Ahlus Sunna gashi yana zaune. Bai wadatu da security 'yan sanda ba, shi yake ba da doka ga mutane cewa su zo da masallatai shirinsu, su kare masallatansu, su kare malamansu. Amma kuma abun mamakin gashi shi yana cikin security a police station, ga 'yan sanda gashi nan, ga Lawan Triumph din gashi nan yana zama a gidan malam gashi nan. Bari in saka bidiyo din ku gani.
A'udhu billahi, bismillah wa salatu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan sako ne kai tsaye zuwa ga yan uwa na ahli sunna da suke birnin Kano da kuma kewaye. Kamar yadda muka sani, mas'ala tana kaiwa ta komo tsakanin Malam Lawan Triumph da kuma ragowar kunzumi na yan bid'a, wanda duk wanda ya kalli mas'alar asali zai ga magana ce ta karatu ake yi lokacin da Malam Lawan yake ƙoƙari ya mai da martani ga ɗaya daga cikin yan bid'a saboda hari da yake kaiwa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan tasa aka samu ɗaya daga cikin malaman yan ɗariƙa ya ɗauki wannan magana ya canja mata ma'ana, ya yi ƙoƙarin yin amfani da wannan dama ya tunzura ɓangaren mutane guda biyu. Na farko ɓangaren gwamnati akan cewa ta ɗauki mataki akan malam, tare da cewa abin da yake faɗa akan nasa sharri ne da kuma ƙoƙarin canja masa magana. Abu na biyu shine ƙoƙarin tunzura wawaye da suke cikin ɗariƙa da jahilai da 'yan iskan gari akan cewa su ɗauki mataki a kansu, kamar yadda mun ji suna ta yaɗa a cikin gari. A ƙarƙashin wannan nake yin kira zuwa ga 'yan uwa na ahli sunna akan cewa mu sani cewa shaidar da aka yi mana a matakin ƙasa, shaidar da aka yi mana a gwamnatance, a hukumance, shine mu mutane ne da muke masu hankali, mutane ne da ba ma son tarzoma, ba ma son tashin hankali. Amma tare da haka mu sani dokar ƙasa bata hana mu kare kanmu ba, bata hana mu ɗaukan kowane irin mataki domin bayar da kariya ga guraren ibadanmu da kuma bayar da kariya ga malamanmu ba. Don haka nake yin kira ga dukkanin 'yan uwa ahli sunna da cewa mu kasance idanmu ya kasance a buɗe.
Sannan mu kasance a cikin cikakken shiri, mu kasance a cikin shiri mafi cika, mu fito masallatanmu na Juma'a mu kare. Mu sani cewa wanda duk zai tsallako zuwa ga masallacinmu na Juma'a ya ce zai farmake shi, shi ma yana da nasa masallacin. Wanda duk zai yi tunanin cewa bari ya farmaki wani daga cikin malamanmu na sunna, ya sani shi ma yana da nasa malamin, wanda idan ya taɓa mana namu za mu iya taɓa nasa. Amma a yanzu ba mu ce mu taɓa masallacin kowa ba, ba mu ce mu taɓa malamin kowa ba. Amma lallai wanda ake shirin a tunzura ko a tura saboda shi wawa ne, a sa shi a ce ya farmaki masallaci kaza ko ya farmaki malam wane, ya sani shi ma da nasa masallacin, kuma shi ma ya sani shi ma da nasa malamin. Amma a ƙarƙashin wannan, ina son ahli sunna mu ƙara nutsuwa, mu ƙara yin haƙuri, sannan kada kowa ya ɗauki kowane irin mataki a hannunsa. Amma mu fito a cikin shiri mafi cika wurin kare masallatanmu da kuma kare malamanmu. Mu fito a cikin shiri kyakkyawa wanda bai saba da dokar ƙasa ba domin kare masallatanmu a karan fari, sannan kuma kare malamanmu da lafiyarsu da mutuncinsu da rayuwarsu. Wannan kusan shine saƙo ne a taƙaice da Bahaushe yake cewa kukan kurciya jawabi ne. Ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da Allah yanzu ina hukumar? Ka dubi wannan kalamun da ya faɗa, ya kai DSS su kama wannan mutumin. Gashi nan fa yana taye da 'yan sanda hukuma. Gashi fa a nan duk yau ne fa. Gashi fa yana a gidan, yana zaune a kusan. Menene in dai su 'yan zaman lafiya ne, kwamisina, muna cikin fargaba kar wasu su zo su farmana, saboda haka muna buƙatar a ba mu security a masallatanmu. Kaga amma ya ce ku fito da cikakken shiri wanda bai saba, wanda cikakken shiri ne wanda bai saba doka ba. Babu wata doka da ta baka izini ka zo ka ɗauki ka ce wai ku fito da cikakken shiri ku kyare malamanku da masallatanku. Kaga wannan yana nufi ma za ku iya ku je ku shirya fim kamar yadda kuka shirya wannan fim din, ku sa wasu yaran ku su zo ku ce an zo an farmake ku. In dai ba wannan ne ka shirya kuka shirya wannan fim din ba, ba yadda za a yi ga hukumomi, ga 'yan sanda, ga ƙarshe dai commissioner of police gashi nan kuna tare. In dai akwai doka, to cewa za to ranka da muna cikin barazana a ba mu security. Amma gashi nan wani ɗan iskan yaro shi yake ba da oda ga al'umma cewa su fito da shirin su cikakke. Wace shiri ne cikakke wanda ko reza ka ɗauka ka fita da shi ka saba wa doka, ko sanda ka ɗauka ka saba wa doka? Saboda me? Akwai masu kiyaye lafiyar al'umma a ƙasar. Akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai sojoji, akwai DSS, akwai SS, duk suna nan. In wani abu ake fargaba, to ai gashi nan ma ƙarshen magana commissioner of police yana gaban. Amma gafa kaga daga nan cewa an raina wa al'umma hankali. Wato su suke da uwa a murhu, su suke sannan kuma abin da zai baka mamaki, kai Anas, kai yaro ne, saboda ka duk iskancinka muna kallon ka ne, amma duk security kasan nan sun san waye 'yan ɗarika a wajen zaman lafiya. Ba don tarbiyyan da aka koya mana na ɗa'a da na zaman lafiya ba, ba wani ɗan iska da zai fito ya kafarta mu ya a zauna lafiya. Shekara 46, shekara 46, wallahi azimu ba wani ɗan iska in izala da zai fito ya kafarta mu, ya kafarta iyayenmu da malamanmu, ya kama sunan Shehu Tijjani, ya kama sunan Shehu Ibrahim, ya kafarta su, ya zage su, kuma a zauna lafiya. Wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba. Ba a haifi wannan ɗan shegen ba, wallahi ba a haifa ba. Amma tarbiyyan da iyayenmu da shehinanmu, 'yan sanda, hukuma na duk duniya tun da ake a ƙasar nan, da kuma sun san yawanmu, sun san yawanmu, dan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sun san yawanmu, amma ko a shana ba taɓa samunmu da shi ba wajen rikici. Tattare da kuna da rekod, kun yi Boko Haram, kun kashe mutane, kun harbe mutane, kun kashe mutane. Ga su nan muna da kasa-kasai rekod duk nan, kuma wannan duka malaman ku su Albani Zaria, su Jafar, su suka koyar. Muna da kasa-kasai din, ga su nan birjak.
Sun ce za su lokaci zai za su yi umarni yanzu kamar yadda ka ba da oda su fito da cikakken shiri, haka Jafar ya ba da oda su nemi barandami, su nemi bindiga, su nemi su a ya ce za mu harba alburusai, za mu ɗana boma-bomai. Duk abin da ya faɗa ba abin da ba a yi ba, ba abin da ba a yi ba. Saboda haka abin da muke magana, hukumomi ba mahaukata ba ne, sun san su waye ne masu zaman lafiya, su waye ne marasa wanda ba sa son zaman, wanda tarihin duk duniya ya nuna Izala da Wahabiyawa su suka hana duniya zaman lafiya. Tun lokacin su a Sardauna, su Sheikh Abubakar Gumi suka ba da doka an yanke 'yan ɗarika, an kashe. Duk muna da tarihin abin da aka yi wa iyayenmu da kakanninmu, duk muna kafin Boko Haram suka zo suka maimaita. Saboda haka ko ba wani abu, ko ba wani abu, shekara 46 kuna kafurta mu, kuna mushrikantar da mu, kuna zagi mu, amma ba mu taba ɗaukan makami ko ba mu ɗauki matsayin wani ta'addanci ba shekara 46. Saboda haka ba gwamnatin da bata yaba mana. Tattale da yawanmu da muke da shi, billahi la ilaha illa huwa, in aka ce rigima za mu yi cikin dare ɗaya za mu gama da ku. Billahi la ilaha dare ɗaya. Duk kasan nan ba mutumin da zai hada miliyan 5, 6 a fili ɗaya a gari ɗaya in ba mu ba. Wannan kuma wanda suka tafi nan 'yan sako ne, wai ba dukkanmu ne kwarkwatanmu da kwanmu da kwarkwatanmu muka fita muka tafi ba. A'a, sa 'yan sako ne. A wani gida bai wuce mutum ɗaya ba, a wani gari bai wuce moto ɗaya ba. A haka muka hada mutum miliyan 5, 6. Ko shugaban kasa bai isa ya hada irin wannan jama'an ba. Saboda haka a taƙaice abin da muke kira ga hukumomi, wannan tasuniyan da wannan fim ɗin ba shi ba ne. Laifi bai wuce laifi ba, wani bai fi wani ba. In ana so ne a yi magana, a fito a kama shi, a rufe masallacinsa. Wayannan malaman dukka a neme su a zauna, kowane malami ya ba da mutanensu a zo a zauna. Gashi nan shi da kansa wai a ce wai an tafi an daina kasa. To in dai ba shi ya faɗa ba, me yasa ya fito ya ce yana da littattafai har 15 zai kare kansa cikin kasa da minti 5? In mafaɗin wa magana zanci wawa, to masu sauraro ba wawa ne. Wannan dan iskan Anas shine kadai ya shirya wannan fim din dan ya kawar da hankulan mutane. Amma shi yana nan kan bakansa cewa ya faɗa kuma zai kiyaye. Kuma malamai sun kai 'yan izalan, akwai barista da na gani ma, shi da kansa ya fito ya ce hadisi ne abin da ya tabbata, amma wasu ne suke murda zancen. Saboda haka in hadisi ne a fito mana a zauna, a fito mana a zauna, a fito mana a zauna. Saboda haka muna kira ga kwamishinan 'yan sanda, wannan fim da aka yi, fim ɗin bata shiryu ba, director ɗin bai iya haɗa fim ba. Saboda haka in dai zaman lafiya ake buƙata, abin da aka yi duniya ta shaida an yi adalci na Abdul Jabbar, to irinsa za a fito ai. Idan ba shi da laifi ya koma gidansa ya ce ba bai dame mu ba, amma hukuma ta tabbatar a fito bainar jama'a a yi hada live yadda aka yi wa Abdul Jabbar, a zo a yi masa tise, a nemi malaman da za su zo su zauna a jihar Kano yadda aka shirya. To a fito kowane ɓangare ta ba da waɗanda za su je su wakilce ta, a je a zauna. Amma su nasu shafaffe ne da mai, wani ba shafaffe ne da in ko ba za a yi wannan ba, in ko ba za a yi wannan ba, in ba za a kiyaye martaban manzon Allah ba, to shikenan kowa ma ya je ya yi abin da ya ga dama. Sai a je a saki Abdul Jabbar, shi ma ya je ya yi iskancinsa da ya yi fasaransa. Yawa wannan shine ka'ida ta doka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adl wa laysa al hukmu huwa al hukmu al hakimi aw al kadi fa hasbu, bal inna tasarrufat al insan ala al ikhtilaf al mustawayat al mas'uliyya hiya ahkamu, fa inna al hukma huwa an nisbatu al tamma bayna shay'aini wa laysa adlun ala zalika min qawli Allah jalla la mukhatiban al ibad Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan shine adalci. Kaji fa Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Lokacin da kuma wannan hadisin da yanzu ake rigima a kanta, wannan hadisin da yanzu ake rigima a kanta yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi wa Abdul Jabbar tisai a cikinta. Yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi wa Abdul Jabbar tisai a cikinta. Wannan hadisin ban manta ba, duk abin rekod yana wajen mu, rekod yana nan. Shi wannan sinanne la'ananne da ya dangana wa manzon Allah kwarkwata yana nan, full video yana nan a ajiye. Har wani ya tambaye shi a majalisar ya ce yanzu akramakallahu akwai kwarkwata? Ya ce ƙwarai kuwa akwai kwarkwata, bidiyo yana nan. Amma wai aje wai an ɗauko audio, audio ɗin kana banza da wafi, wa za ku ci da buran summa? Wani abun duk abun da kuke muna kallon ku garau. Saboda haka fasayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Saboda haka abin da yana gani fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Wannan shine takaitacce. Wannan fim da yau kuka hada bata shiryu ba, bata shiryu ba. Wannan maɗin yanzu ko kuka hada, wai wasu sun je abin nan wajen hukumomi, su waye suka tafi? Ku kuka tura naku, ku kuka tura naku. Saboda haka in za a yi ba haka ba wanda zai mana haka ya raina mana hankali. Su waye suka kai? Wannan tsarin aka bi aka yi wa Abdul Jabbar Tise, ba wannan tsarin ba ne. Kama shi za a yi, a rufe masallacinsa, gwamnati haɗa malamai a je a zauna. Saboda me? Ba za mu yadda da wani ɗan iska kawai ɗan zani anguwa ya zo kawai ya dinga cewa iyayen manzon Allah suna wuta, ya dinga cewa manzon Allah akwai kwarkwata a jikinsa, ba a neman taimakon manzon Allah. Wannan ba za mu yadda da shi ba, ba za mu yadda da shi ba. Karatu, me fa'idan karatu? Me fa'idan? Me kake koyarwa a cikin wannan karatu? Kaddara hadisi ne ingantacce ko to me fa'idanta? Kafin a yi ɗan izala babu, ba mu taɓa jin a wajen bakin iyayenmu da malamanmu da shehinanmu ba. Kuma su wayannan 'yan iskan a wajen malamanmu suka karanta hadisan. Don dukka bayyanansu a duniya shekarunsu 46 ne duk bayyanansu. So iyayensu da suka bayyana ma malamansu 'yan ɗarika ne. Shi kansa Abubakar Gumi ɗin almajirin Sheikh Nasiru Kabara ne. Almajirin Nasiru Kabara ne. Saboda haka fitowa za a yi a yi muƙabala, duniya ta gani. Idan bai yi laifi ba ya tafi, idan ya yi laifi hukunci ta biyo kanta, ba wani wanda ya fi ƙarfin hukunci. Saboda haka kowaye a ƙarƙashin doka yake. Ba wani dubaru da za a yi wa mutane, ba wani a wai yan bidiya, ba wani yan bidiya. To ai wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi wa Abdul Jabbar Tisai da shi. Saboda haka muna kira ga gwamnan Kano Abba Gida Gida, muna kira zuwa ga mai gidansa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a ɗauki mataki. Gwamna Allah ya saka masa, mun ji da bakinsa yana cewa ba za su lamun, ba za mu la'ace, ba za mu lamunta da cin mutuncin manzon Allah ba. Ya faɗi wannan magana. To in dai ba bangaranci za ku yi ba, to duk wanda ya fito ya taba janabin manzon Allah ko saboda shaddu zari'a ya kamata a hukunta shi. Dan in an hukunta shi wani bai zai fito yayi wannan ba. Shi yasa Allah ya ce mana wala kun fil qisasi hayat ya ulul albab. Zaman lafiya yanzu duk abin da ya hana mu zaman lafiya a Nigeria rashin hukunci ne. Mutum zai yi sata ya sha, mutum zai wawari kuɗi ya sha, mutum zai kashe mutum ya sha, mutum zai je ya yi wa 'yar mutane fyaɗe ya sha, mutum zai je ya kashe mutum saboda kawai kwacen waya ya sha. To ya za a zauna lafiya a ƙasa? Ya za a zauna a lafiya?
Allahn da ya halicce mu shi yake ce mana wala kun fil qisasi hayat ya ulul albab. Allah ya ce inna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzuna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha qisas. Wannan duk saboda a zauna lafiya ne. Rai bai fi rai ba. Idan mutum ya kashe rai, a kashe shi. Idan an cire maka ido, a cire naka. In ka cire wa wani kunne, a cire maka. In ka cire wa wani hakori, a cire naka. Hakori bai fi hakori ba, ido bai fi ido ba, kunne bai fi kuɗe ba, kunnen wani ba, rai bai fi ran wani ba. Shi yasa wal adl al musawatu bainan nas. Wannan shine saƙon gaggawa da za mu tura. Wannan fim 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 da aka yi ba shi ba ne. Kuma wanda nake gaya wa shugaban 'yan sanda na jihar Kano, al'umma fa sun sa muku ido, al'umma sun sa muku ido. Saboda haka me zai sa ku kwantarwa al'umma hankali? Yanzu hankalinsu ya tashi, shine zaman lafiya. Abin da zai kawo zama shine a yi adalci, a yi adalci. Mu ba mu ce a je a kama shi, a kulle shi, a kashe shi, mu ba mu faɗi haka ba. A'a, ba ilimi ya faɗa ba. To ai har ya ce yana da littattafai har 15. Abdul Jabbar littattafai kusan 1000 ya ɗauka ya tafi da shi a kotu wajen tise. Amma karya ba ta fure, ba ta ‘ya'ya, sai dai ta yi fure. Haka aka yi masa tise. Balle kai mai littafi 15, mai littafi 1000 ma bai kai labari ba saboda karya ya riƙe, balle kai mai littafi 15. Mutumin ya tabbatar ya faɗa, kuma ya ce zai je ya kare kansa. Ba ma zai kare ba, ya ce ba minti 10 ba, ya ce cikin minti 5 zai kare kansa. To wane kariya kuke so ku bashi? Wane kariya kuke so ku bashi? Me yasa a wancan lokacin kwamishina 'yan sanda bai je gidan Kadiriya ba? Me yasa ba a je wajen 'yan Kadiriya sun taru sun tafi gidan 'yan sanda ba? Saboda haka wannan duka biye-biyen ba zai fito muku ba. Wallahi tallahi muna kallon an kai Rijiyar Lemo, haka kuka yi fifi kuka hana. Haka lokacin Dr. Jaki, haka kuka dinga kai masa gudumawa. Haka Dr. Jalo, haka kuka rufa masa asiri. To in dai haka ne, to tun in dai ka san ba hukunci, to me yasa za yi wa wani hukunci a bar wani? To shi ma a bar shi ya je ya yi abin da ya ga dama. In mun je Ubangiji ya mana hukunci gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin zakiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sabiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.